Hikimomin da yasa aka sa azumi zama dole, wasu na cewa saboda ƙarin lafiya. Ka san duk wanda ya azumi ya samu Ramadan, insha Allah sai ka ji cewa lafiyar mutum ta canza. Wasu sun ce akwai wannan hikima din. Wasu ka ce kuma shine a sanar da masu kuɗi halin da talakawa suke ciki. Na'am, wannan hikima da tana ciki. To da dai hikimomi da malamai suka gano cewa musamman a ilmance, ilimi na ɗubbu, ilimi na likitanci, sun gane fa'idoji da yawa wanda har kafirai suna ba junan shawara su ringa azumi su ma saboda magance matsalolinsu. Amma hikimar da Allah ya faɗa na shar'anta azumi shine kamar na ce la'allakum tattaquna. Wannan nassi ya zo akan cewa arfallanta azumi ne saboda mu samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Ko wannan zahiran ana samu haka. Kallo duk iskancin mutum wata Ramadan ya faɗa, in dai musulmi ne, to sai ya rage iskancin nan, ko ba haka ba? Mutumin kirki kuma zai ƙara kirkinsa. Haka ne ko? Yanzu wani tun da aka gama Ramadan rabon shi da zuwa tafsiri, amma Ramadan na zuwa to zai dan matso za ga ya ɗauko Ƙur'an shi ya kakkaɓe, ya sa ƙura ya abin nan, zai taho tafsirin nan. Yawwa, wani rabon shi da wata sallah ta nafila ya manta, amma a Ramadan za ga an daure annan ashan da shi. So muhimmin ga shi baicin wa'anci abubuwa na rayuwa da ake samu na alkhairai masu yawa na ingancin lafiyar mutum. Akwai bincike fa da yawa da aka akan fa'idojin azumi, musamman namu na musulmi. Kun ba a fahimci abun ba, mu so mu ce lokaci wajen kawo waɗannan lissafe-lissafen da malamai suka, musamman malaman Turawa fa nake muku ma magana, banda malaman musulunci, suna ta bincike wajen fa'idojin azumi. To amma fa'idar da Allah ya mana mentioning akai nuna mana ita, ita ce ya kamata mu mai da hankali a kanta, shine neman tsoron Allah maɗaukakin sarki, neman kusanci zuwa ga Allah. Da haka mai azumi abin da ake sa rai da shi shine a ga cewa ya ƙara ƙwazo wajen duk abin da ke zai ƙara samun lada, zai samu gafara da rahama Allah maɗaukakin sarki. Abin da ake tsammani da mai azumi kenan. Allah samu dace.